Bihi ba'da mautihima? Yace ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hal bakiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Yace akwai wani abu da ya rage na hakkin iyayena na in kyautata ma iyayena da ya rage a kaina bayan sun mutu? Kun ji tambayar da ya ma annabi? Ka san ai mutanen mu sukan ce mun rabu lafiya. A don iyaye sun mutu ba a rabu lafiya ba. Tambayar da ya ma annabi kenan shi mutumin, hal bakiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Shin akwai wani hakkin kyautata ma iyayena a kaina da ya rage bayan sun mutu? Kun ji tambayar? Fakala sallallahu alaihi wasallam na'am. Annabi sai ce eh akwai. Akwai ko babu? To yanzu kai don sun mutu hakkinsu ya kare? Na farko annabi ya ce as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Ko as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Hakkin iyayenka ne a kanka dogewa wajen musu addu'a. Wal istighfaru da kuma nema musu gafaran Allah. Ba shine a nan Allah ya ce wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Yana daga cikin ribar haihuwa da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ambata shine addu'ar da ɗa na ƙwarai zai yi mai iyaye. As-salatu lahuma wal istighfaru lahuma, yi musu addu'a, addu'a'u lahuma, haka ne ko? Yi musu addu'a da nema musu gafara. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza mata Ibnu adam in qata anhu amaluhu illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu duk ayyukansa suna katsewa. Annabi ya ce sai abubuwa guda uku. Sadakatin jariya, na farko dai sadaka mai gudana, ya gina masallaci ko ya gina duk abin da ya gina na sadaka mai gudana wadda ladan yana gudana bayan ya mutu. Au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Sai ce au waladin salihin ya da'u lahu, ko wani ɗa salihi da yake mishi addu'a. To yi ma iyaye addu'a dole ne, yana daga cikin kyautata musu da shi bayi karewa a kanka kai ma har ƙarshen rayuwarka. Wa infadhu ahadihima, da zartas da wasiyarsu, zartas da wasiyarsu. Idan sun yi wani wasiya, mahaifi ne ya zo rasuwa sai ce maka kula da ƙannanka, to daga inda ya mutu ka ji yanzu ka dawo babansu, ka ji su ɗaya da 'ya'yanka, ka ji su ɗaya da 'ya'yanka. Hakkin babanka ne a kanka in yi ma wasiya ka kiyaye wasiyar. Jama'a mun fahimta? Infadu ahadihima, zartas da wasiyar uwa ko uba. Daga inda ya bar ma kula da 'ya'yansa ko wani alkawari ko wani yarjejeniya da ya sa hannu, sai ya ce ma to wannan abin ka kula mishi da shi, kar ka yadda ka cire hannu akan wannan abun har ƙarshen rayuwarka. Wannan fa in kai ba ka kyautata ba ne, hakkin babanka ne a kanka ka yi mishi haka. Wadda suke cewa mun rabu da iyayenmu lafiya, ai ba a gama ba tukunna, tun daga waɗansu kusan guda biyar har ƙarshen rayuwanka sai ka kiyaye kuma hakkin iyayenka ne. Kar mahaifinka ya maka wasiya ko mahaifiyarka ta maka wasiya sai ta ce maka ba ta so, ba ta son shan taba, ba ta son shan taba, sai ka bari akan idonta. Shan taba kan ai haramun ne a musulunci. Bayan ta mutu sai ka zo ka ci gaba da shan taba, za ta ɓaci. Yana daga cikin kyautata mai iyaye Wadda har bayan ransu bayi faɗuwa a kan 'ya'yansu shine zartas da wasiyar iyaye. Zartas da wasiyar iyaye. Duk abin da suka maka wasiya, matuƙar bai saba ma Allah ba, to ka tsare musu wannan wasiyarsu. Ka tsare musu wannan wasiya, ka kiyaye. Ka tsare musu wannan wasiya, ka kiyaye. Wasilatul rahim allati la tusal illa bihima, da sadar da zumuncin da su ne suka zama sanadiyarta. Tana da wa, tana da ƙani, tana da kaza, babanka na da wa, yana wani zumuncin da su ne suka ƙulla wannan zumuncin, ta gunsu ka haɗu da wannan zumuncin, hakkinsu ne ka kula musu da wannan zumuncin bayan sun mutu. Kar mahaifiyarka tana da ya, daga mutuwar mahaifiyarka ka fita harkan yarta. Kar mahaifinka na da ƙani ko yana da wani ɗan uwansa, bayan mutuwansa ka yanke wannan alaƙar. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce wa ikramu sadiqihima, da mutunta abokansu da ƙawayensu. Idan mahaifiyarka tana da ƙawa, ka san tana da wata aminiya, kai ma haka ka tashi ka gansu tare. In mahaifiyarka ta rasu, ka yi watsi da wannan aminiyarta, to ta ɓaci maka. Jama'a, mun fahimta? Mahaifinka yana da aboki, yana da wani amininsa, kai ma ka san wane aminin mahaifinka ne. To kana aiki a Kaduna ko a Abuja ko a Gombe ko a wani gu, durran da ka shigo gari, kar ka yadda ka fita, ka bi kan abokan babanka duk ka gaishe su kafin ka tafi. Ina ce inda mahaifinka na nan da zaka zo ka duba shi, to in bayi nan, Annabi ya ce abokansa ka kula mishi da su. Duk abin da ka samu na alkhairi ka dinga ma abokan mahaifinka, ƙawayen mahaifiyarka. Duk abin da ka zama a rayuwa, duk abin da ka zama a rayuwa. Haka ya faru da Abdullahi dan Umar. Wata rana zai tafi Makka, sai suka haɗu da wani balarabin ƙauye. Taɗi ya yi taɗi, har yake tambayansa, ni kai kam a ina kake? Ce a waje kaza. Ka san wane wane? Ya ce aini ɗan shi ne. Sayyidina Umar sai ya je ya ɗauko jakinsa da yake hutu a kansa in tafiya ya yi tafiya, sai ya ba mu wannan balarabin ƙauyen, ya ce gashi. Ya cire rawaninsa saboda rana, sai ya ce mishi gashi. Mutane suka ce, yaya kake ta ɗaukan abu ka bashi? Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna min abarril bir silatar rajuli ahla wuddi abihi. Ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yana daga cikin mafi falalan kyautata ma iyaye, mafi falalan biyayya ma iyaye da kyautata ma iyaye, kyautatawa da sada zumunci ma iyalan masoyin babanka. Kun fahimci magana? Idan wani aminin babanka ne, abokin babanka ne, wani mutum ne masoyin mahaifinka, to ba shi abokin baban ba, ‘ya'yansa ma Annabi ya ce ka kula da su. Wanda ya so ubanka ai ya so ka. Abokin uba, ‘ya'yan abokin uba, Annabi ya ce su ma a kula da su saboda aminin mahaifinka ne. Ka dinga ziyartar su. Duk wata dattijiya da ka sani tana zuwa gidanku wajen mahaifiyarka, ko mahaifiyarka tana tashi ta je ta duba ta, kai ma ka ci gaba da zuwa kana duba ta. Ko me ka zama a rayuwa, daga ina ka fito, ka ce na je duba kawar mahaifiyata ce, na je na gaida abokin babana ne. Kar don mahaifinka bayi nan ka yi watsi da aminansa da abokansa. Annabi ne ya ce, ba wai shawara aka baka ba.
Wannan duka Annabi ya ce hakkin kyautata ma iyaye ne bayan sun mutu. To yanzu wadda ya ce sun rabu da iyaye lafiya, amma yanzu duk abokan ubansa bai ma san wani rayuwa suke ciki ba, an rabu da iyaye.